Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina gaisuwa kan wanga dandali mai albarka, HOSDA, Hohoe Zongo Development Association. Ni ne ɗan'uwanku Muhammad Hussein Saddam, ni ne General Secretary wanga Great Association. Tun jiya duka da batun siyasa ya taso concerning commander mu, so-called commander na party da anka jailin shi for 10 years for inciting abin ga violence and any other things. Da na post kan wannan news kan platform jiya, ya generate or ya elicit a lot of what? Comment, both in Ghana da abroad. So, in ka duba brother mu daga South Africa, Hamza, ya comment largely on it, and brothers mu daga Ghana nan ga kuma. It's rather unfortunate. Kaman comment da guy na ya yi, most of the key top politicians sun yi abin da ya fi wannan. Amma ko one day ma ba su zuwa jail. Amma da ya zama Muhammad Kamilu, kai you are nobody. So mu rather ne, as soon as wani abu ya happen no, law of Ghana are working, the rule of law are working. Amma ya kai su sunaye Rawlings, Kufuor, Akufo-Addo, John Mahama, those new characters and them, laws bai aiki. Amma still up to now ba mu learn lesson mu. In ba haka ba kuma da Ghana ya fadi politicians da secretary na organizer abin sun fi abin da ya fi wannan. Amma na suka je ba kai su ko ina ba. Amma kai kuma yaro zongo, kai kuma ka fadi ga shi ka 10 years. Su kuma suna jira Saturday nan ka election suka ci, yaran su ma tun dama suna abroci, suna prepare su for positions ne, kamar yadda Osafo Maafo ba wanda ya taba jin batun yaran shi, sai suna abroci sun prepare kansu da degree su. Da NPP ya zo power na Osafo Maafo ya ɗauko yaran su guda su ya sa deputy da abin ga ba even small position ba. Deputy CEO National Communication Authority, Deputy CEO SSNIT. Yanzu ma sai an kai ƙoƙarin an ka fita director SSNIT kuma yanzu an ka ɗauki shi an ka yi ma director. Amma lokaci ko abun da ba mu san kuma Osafo Maafo na da yara kan ya duka suna abroci ba. Haka nan ne, wanga kuma suna jira ne yaran su sun educate suna prepare, suka zo power no, sa kawo su a sa top top positions. Sai ni da kai muna nan ga muna kuwa, muna wahala, mun ka ci juna. Muna zage juna, mu zage manyan mu, mu zage malaman mu, mu duka mu zage wanda bai kamata mu zage ba, mu yi enemies ma juna because wanga ya ce shi NPP, wanga mu buga juna. At the end of the day, kamar yadda dan mu ya end up in 10 years in prison. A kai mu kuma a je a kulle mu kuma a kara. An ka ci party kuma kamar yadda NPP da suka zo 8 years suka gwada mu yaro zongo guda da ya samu wani appointment da ya yi wahala cikin Hohoe Zongo, na san su da yawa, brothers na ne, sisters na ne, da an ka yi kuwa an ka kawo John Peter Amewu kan power. Sai NPP da suka ci duka, all those NPP brothers mu, apart from the alheri da Peter Amewu da kanshi ya yi musu, gwada muna abin da party ya elevate su ya je ba su. NDC kuma is the same. Amma duba position da suke ba yaran su. A yanzu zongo ba zongo first ba, amma kuma muna da masu degree, amma still an ka yi an ka zongo, an ka zo an ka je an ka push an ka ba wani. Sai ya fi mu yi hankali mu wise up, so that at the end of the day we should not always be used as a tool. And violence ya zo ga rawan mu. Ana election yana prison next 10 years. Amma in respect to the HOSDA taking the, that's abin da ya generate. It shows a lot of abin ga comments both inside and abroad. Kamar na aka ce, HOSDA should take the leadership to educating our people in respect to not only the election violence, but the career build up and whatever for our youth future. Gaskiya in ka duba, kamar da wani guda da na tap kan abin gan shi, ya ce kamar ya fi annual homecoming HOSDA ya sa wannan duka a cikin abin gan. Gaskiya nan ka duba tun da muka launch HOSDA 2010, almost 15 years ago, that has been our home. Is yana za mu yi, mu ka duba vision mu, our vision is able to bring ourselves together, educate our people, bring development back to Hohoe Zongo through education, enlightenment, and Any other things that ya project Hohoe Zongo at the highest position, ko na za ga ku muna wurin. That's our vision. But along the way, what happened? So in ka duba number one pillar mu shine education mu, both Islamic and abin ga Western. Alhamdulillah, wannan key pillar up to now we are still driving it. Our second pillar shine batun health, don ba mu da lafiya ba mu yi abin da za mu yi. Alhamdulillah, ciki ne muka fight har muka zo muka samu clinic mu. A cikin jami'a gan kamar Lordina kuma ya je add kan facility kan abin nan. Alhamdulillah. So both education and health, we are doing very well. Education, since da muka yi since 2016, 2015 muka launch scholarship mu. Every year muna bayar, and very soon we are just wrapping up wanda muka ba scholarship. So far this year kuma, last year muka ba mutane 12. This year, insha Allah, mun increase, mun ba mutane wa 13, and very soon the list will come out. We'll just finish the paying their fees and we collected all their receipts, and by week, within the week or next, kun gani wanda suka benefit scholarship mu for this abin ga this year. Amma in terms of the kan da ka faɗi kamar forum da abin ga youth leadership da abin ga, wannan ne challenge that we are having. Yes, HOSDA did everything possible to bring all the youth into one, abin ga, under one umbrella to move the Hohoe Zongo forward. But what do you see? HOSDA never get the support. HOSDA never get the support. What is happening is like, kamar da ka faɗi nan, batun forum muka zo Hohoe homecoming za mu yi. Sai a bar mu muna mu kadai, mu da muka fito Accra da dawayen mu da suka fito Turai suka zo, sai su bar mu floor mu kadai. All the youth run away and leave us. Even gyara wurin ma, mu da muka zo, mu nawa ce gyara mu ko mulka. Ba su zuwa. Nobody comes. No any Hohoe person from Hohoe ever supported HOSDA before. So mun ko kuma mun zo ne don mu educate juna abin ga, ba su zuwa. The only thing suna participate ne, ta da muka fara organize soccer match, sai su zo. Soccer match kuma mun organize ne so that the following day muna da durbar, a zo a ji abin muka kawo. Durbar muka zo ba kowa, in ka duba, it's only people that come. Mu mutanen da muka, mu HOSDA da muke Ashaiman, Tema, Accra, da wanda suke Turai, Spain da su abin ga suna, suka zo ce nan, so a bar mu fili mu kadai. So what are we going to do? And we pump a lot of resources in this kind of organization. Mun yi several times, almost about 10 homecomings duka. Wani ka duba participants duka outsiders ne, the real youth that we are targeting, or ba su participate su bar mu da abin. That's why HOSDA changed their mind of instead of organizing the or those kind of forum that will benefit the youth and those things to activity based. To activity based. That's why muka concentrate kaman yanzu apart from abin ga hospital muka kawo activity zamu je kamar yadda muke donation, kamar yadda muka donate ambulance, computers, the schools da abin ga. That's the activity based. If you have something to donate, we come and do it. But mu zo kuma mu zo mu organize, mu use a lot of resources to organize this kind of forum, grand durbar and those things. And at the end of the day, mu da muka zo muka organize, mu kadai za mu participate, nobody participated. So the problem is with all youth and all people at Hohoe. Ko muka organize, even this hifz competition muke organize regional, je ka duba. A fara small small yara kankana kankana up to 15 years, manya duka, nobody comes. All the abin ga, even activity based muke yi duka, ba su zuwa. Su ji kamar HOSDA na da program, ba su zuwa. It's rather unfortunate, my brother and sisters. Ba su zuwa. And we use a lot of kama hifz da muka organize na, it cost almost about 20,000 to organize it. Over 20,000. And this kudi ina za mu san shi? Leadership do everything possible. A look for sponsorship, a sa kudi, a yi komi, sai a zo organize those that are supposed to benefit to get abin nan, so ba su zuwa. In ka duba abin ga hifz competition muke yi regional, apart from in ka ga manyan suka zo duka, mutanen Ho manyan sun zo, just kamar zo. Amma Hohoe, apart from malamai, an bari mu kowa, yara kanana suka zo, ba wani ya zo. Nobody. So Hohoe Zongo, we really have a problem. And this problem is systematic. Ba easy ba ne. Kai da duba even the contribution. Ba mutum Hohoe da ke wurin na ke contribute. Muka zo fundraising. Look all the list. I have all the list since 2010. Ba mutum da ya fito Hohoe out of ake ka samu mutum guda biyu a kan Hohoe. Kuma mu da muke Accra nan ga ko Ashaiman ko Tema, muna gidan haya ne. Hohoe kuma da yawan su muka san suna gidajen su ne. Amma mai shi bai contribute. Meanwhile, all the beneficiary duka Hohoe Zongo muke zuwa da shi. Amma mutane su ce wadata daga Hohoe wanda gidaje su abin ga, ko cedi ba su contribute. Kamar current abin ga HOSDA fundraising muka yi, out of 300 people muke da shi, Mutane less than 30 suka contribute. Kun duba mutane 30 duka, mutane biyu pɛ suka contribute from the Hohoe. Ba su contribute. Ka zo ka duba kamar programs da muke yi, batun forum da education da mutane da muke yi duka, muna use through dues da muke biya. Since COVID 2020, nobody pays the dues again. Only few of our brothers in abroad, Spain, ke biya dues. Kuma mutane su biya dues since 2020 ba su kai mutane 10 ba. Hohoe duka ba wanda ke biya dues. Ko dues mun yi shi kamar 10 cedis a month. Da whole year 100 Ghana. Amma ba biya. So all this ka fadi forum duka, what is HOSDA leadership going to organize these activities? Dues we won't pay. And all these things cost a lot of money. We won't pay. So dues, go to now, the dues, even though ina send reminder last year hakan ga, only five people paid their dues out of 300 muke da membership. And this year so far, mutane biyu pɛ suka biya dues su. And we are in December. So how is organization going to survive? Even though things also HOSDA, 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 it's like leadership are really killing, sacrificing ourselves, our time, our knowledge, our resources, our money, everything HOSDA now is all about leadership. Ya za mu yi abin ya yi? But everybody go back and go and sit down. But when something happen, you expect to come and do magic. It won't happen. If we all want to build the Zongo we want, all of us need to come to forefront and contribute. Ga batun abin da muka fara, bylaws da muka fara 2 years ago concerning how to nip the drug abuse, teenage pregnancy, and children roaming around after 10 p.m., da batun wasa-wasa cikin dare duka. HOSDA take the leadership. We come up with one idea on this platform. Muka set nine-member committee. Muka come up with a very big, a very beautiful document through the consultation of lawyers that take constitution, Ghana constitution into consideration, 92 constitution into consideration. And this, abin ga nine-member committee is being led by, no any other, our Sheikh, Sheikh Bawa, regional chief imam of Ahlus Sunnah, Volta regional chief imam. Shi ya chair wannan committee. We come up with a very good output. Muka doki muka kai ma leadership of Hohoe Zongo. And that's it. Up to 3 years now, nothing for their input. The final document is ready with all the constitutional provisions, legal provisions, everything. Muka doki, muka yi aikin nan da kyau, almost 6 months. Now, as document, since da muka kai ma leadership mu, sarakai da wanda those that matters na Hohoe Zongo. As at now, that document remain there. 2 years down the line, no outcome. Mun follow, mun follow. No any input from the chiefs and their leaders to continue to implement wanda zai carve all this problem. The document remain there. So if the Hohoe people in Hohoe never see any change that we want in our life, how can few of us, the HOSDA leadership, you and I know very well, the HOSDA leadership is sitting in Accra over here. Those that are there every day knowing what happened day to day. And I'm here, General Secretary, my president is here, Alhaji Muhammad Awal Zakaria, Finance Secretary is here, Abasa, Professor Abasa, and Ibrahim, the educationist. We are all, Bra Kamal, the educationist, we are all in Accra here. How can you go and solve the Hohoe problem if the Hohoe people team are there, they didn't help us to solve day-to-day problem? That's the problem, my brothers and sisters. It's not that HOSDA is shedding their responsibility, but HOSDA never get support from the team youth and leaders from the Hohoe Zongo. The support is only by mouth. Oh, muna bayan ku, muna bayan ku. But when it comes to the action and the work, zero. We take all our resources, look for sponsorship, reach Hohoe with everything, and you won't see anybody come and support you. So my brother, that's where we are now. So we have to tackle the real problem. The real problem is our community. So for now, like I told you, HOSDA is concentrating whatever in our first pillar, which is education. No matter what it is, we can still assure our brothers and sisters, our children, that once you get qualification to enter into any university, any nursery, HOSDA will not shed that responsibility to send you there. And ka samu aikin za ka research, ka je ka continue karatunka, ba mu ce. And those children who are ready and serious su abin ga su haddace Qur'ani, batun hifz competition, count on HOSBA support. For now, that's the limited resources that we have. This is where we are going to concentrate until further notice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.